In fa shehin ka na maka hidima ba, kai yake kwara fa. Kar ka ɗauka bai da wayo ne. Yanzu kamar a yi ba ko halifa ya ɗauki hidima ya ba bakon, ya cuce ku ne. Domin duk abin da bakon zai samu na farin ciki, duk abin da bakon zai faɗa na addu'a, in zai sauka a kanku, kan shi ne zai sauka. Domin shi ne ya sa masaki. Shi ya karɓi hidima. Ya karɓi hidima. Ya karɓa. Saboda haka wallahi ƴan uwa, mu muna faɗin wannan ne iyakan gaskiyan mu kenan kawai. Tallahi in muka sa baba a gaba, Allah ya wato Ubangiji da kake jin ana ce mashi al'adalu alhakimu, yayi ma ko ina adalci, yayi ma ko ina hikima. Wallahi in kana neman Shehu Ibrahim, kana neman Shehu Tijjani, kana nan halaran baka sa Shehu Shu'aibu a gaba ba, wallahi sai kai asara. Baba shine Shehu Ibrahim ɗinka, baba shine Shehu Tijjaninka. Ni ma halaran da nake, shehi na shine Shehu Ibrahim ɗina, shine Shehu Tijjani ɗina. Shikenan wallahi sai ka zauna. Halifatu shehi man bi shehi siratuhu. Wallahi mun ɗabi'antu da ɗabi'a irin na irin waɗannan da Allah ya bamu. Baba ba mai kwaɗayi ba ne. Baba ba mai zubar da mutunci ba ne. Baba na da hushi, amma fa banda inda bai kamata ba. Wannan kaga ma ya isa kawai. Baba mai son girman kai ba ne, ba mai son girma ba ne. Ko kai ka juya da shi baya son girma. Ga kuma girman Allah ya bashi. Amma ba ita yake yi ba. In ya ganka kai ka bashi girma, sai ya ɗauki girman shi da naka, sai ya haɗa ya ɗora a kan shi ya baka. To ba za a ce me yasa? Ai wannan duk ɗabi'a an ka dubi halin baba har yau in yana duba tarihi, ba ɗabi'an da ya rage bai ɗauka ba na Annabi Shu'aibu. Dama ai al'ismu mu'assiratu, haka Larabawa suka ce. Duk wanda kaga an sa mashi suna, in ka bi shi sai kaga yana da wani yanki na rabon wannan mai suna. Kowa da ka gani, ka je ka bi tarihin Annabi Shu'aibu ka gani. Ba shi ya taimaki Annabi Musa ba, ya tsirar da shi har ya baki mata. To saboda haka ga mu dai nan yawanci waɗannan yaran duka yawanci ba su san baba ba, sai dai labari kawai ana cin albarkacinsa. To ba kwa samun ku ɗan ji irin wannan ɗan tarihi in ba ni na zo mai ɗan karambani haka ba. Eh, to mu za mu gaya muku gaskiya. Wallahi tallahi. Wanda ya zo nan gidan, kaga nan gidan da ka zo, wallahi Kaulaha ne nan gidan. Ko ana rububi za a je Kaulaha ka ce ba za ne ba. In za a je ziyarar Shehu Ibrahim, shiga raudan baba, Shehu Ibrahim ɗinka kenan. In ka tafi Kaulaha baka bi ta nan ba, wallahi ko ka ji Shehu Ibrahim ba zai karɓe ka ba. Wallahi Shehu Ibrahim ba zai karɓe ka ba. Ga Shehu Ibrahim ɗinka nan. Shine halifan Shehu, halifan ka a guri. In duk abin da zai zo maka daga Shehu Ibrahim, in dai kai ɗan zawuyan nan ne, wallahi sai ya bi ta wajen baba. In bai biyo wajen baba ba, wallahi ba za ka samu ba. Ka gama daka ba salatul fatihi ba, to ba zarta yi ku ba, ko zarto za ka yi, wallahi ba zai je maka ba sai ya biyo ta wannan madadin. Wallahi tsallake shehi bai da kyau, wallahi bai da kyau ka tsallake shehinka, wallahi tallahi bai da kyau. Ga shehinka. Ga shehinka. Ai baba har ya rasu wannan masallacin nashi bai da wannan, bai san kyan wannan masallacin ba haka. Har ya rasu bai san wannan masallacin. Da zai dawo yanzu ta nan waje a ce masallacin ka ne, zai ce a'a. Saboda gudun duniya. Ba kuma bai da kuɗin da zai gyara ba ne, a'a. Sufancin kenan kawai. Sufancin kenan kawai. Yasa wani daga cikin malaman Wahabiyawa, ana kiran shi Ibnu Qayyim, yake cewa mujalasatu salihina, wai ka zauna da salihan bayi irin su baba, zai gadar maka da abu shida, ya cire maka abu shida. Zama da salihan bayi yana da raba mutum da abu shida, ya kuma sa mashi abu shida. Farko, in kana zauna da salihan bayi, za su cire ka daga kokonto zuwa ga yaƙini. Wallahi ba inda zaka je ba malamin da zai ci.